Assalamu alaikum, ‘yan gurman mai Dala'ilu, kuna lahiya a gari, ya zaman duniya, ya kwana biyu? To, ‘yan group, abin da zan gaya muku wajen lamurra na magana lamarin Nura da aka yi kwana biyu ana cece kuce ka abin, to daɗa daga wanga ɗan bokalkin kar a koma kawo magana shi kawai, saboda lamurra na kuskure na kowa yana yin shi, kuma a halin da ake ciki ba a san halin da yake ciki ba, saboda mutum da rai da jini ba a san irin haukin da bawa Allah na shike ciki ba, saboda wani abu sai ka afka shi na kaka ganin baka yi shi daidai ba. Kuma yau wanda duk ya ɗauko abin maza, maza na abiye da shi, maza na abiye da shi. Wani rashin lahiya sai ka ƙare, ka ƙare shi na ka samu dama wasu ga faɗa maka wada kacce ko wada kai. Saboda haka ‘yan uwa, mu share bisa ga wannan, mu yi addu'a Ubangiji Allah shi daidaita al'amuran ga da suka rige sun ka hito, saboda shi halshe, Annabi mai tsira da aminci ya ce, "Al-lisanul asadu in ɗalaqahu ya akuluka." Annabi mai tsira da aminci ya ce harshe zaki na, in ka sake shi shina iya hicanye ka. To dan Allah ‘yan uwa a tausaya mishi bisa ga lamarin ga da ya abku, ba a san halin da yake ciki ba, fi sabilillahi. Kuma yau ba wai ka ce na yi magana na riga na yi ta ba ta komawa, a'a, ciwon ta'adda waya, ciwon ta'adda waya. Kuma wallahi magana kana iya ka yi ta baka san wanda za ta zane maka ba. Ku dibi lokacin da Zakiru ya ce ya bar kokowa, ya banni sanarwa, saboda mi bai turo min ɗan bokalkin nan ba ne a zo tare da magana ta. Akwai waɗanda sun kai ta cewa bai ce ba ni na ni yi abin. Akwai waɗanda sun kai ta zagi na ma. Kun gani, da na san maganar za ta zo haka ko yi ban yi ba. To saboda haka ‘yan uwa, duk abin da kun ga ya riga ya abku, to a yi addu'a Allah shi ka sauƙi ne. Ina fatan kuna lahiya ‘yan group. Assalamu alaikum.